Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukkan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda ya kakkaɓe ɓarna har da madan.
Assalatu wassalamu ala Rasulullah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a shirin Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, wacce aka fi sani da NAHCON, ta shirya take kawo muku a daidai wannan lokacin. Sunana Fatima Bolori. A shirin da ya gabata, idan ba a manta ba, mun kawo muku ci gaba da tattaunawa da muka yi tare da gogaggu masana aikin haji. Mun kuma kawo muku ra'ayoyin mutane tare da nasiha akan aikin haji. A shirinmu na fatawa mun amsa wasu daga cikin matsalolin aikin haji. A wannan satin ma, idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya yarda, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Jama'a, ku biyo mu.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Idan kana sha'awar zuwa aikin hajji don sauke farali a ƙasa mai tsarki, amma babu halin biyan kuɗin a lokaci guda, to ga fa dama ta samu, domin kuwa bankin Jaiz tare da hukumar aikin hajji ta ƙasa da na jihohi sun zo muku da adashen gata don sauƙaƙe biyan kuɗin aikin hajji ta hanyar tarin kuɗi kaɗan-kaɗan, kuma har ma a samu riba. Tsarin yana maraba da masu ƙananan sana'o'i, makiyaya, manoma ko iyayen da suke so su fara ma 'ya'yansu tanadin zuwa haji. A hanzarta buɗe asusun ajiyar a kowane reshen bankin Jaiz ko ofishin hukumar alhazai mafi kusa don fara ajiyar. Za ku iya shiga tsarin ta hanyar yanar gizo ta www.hajjsavings.jaizbankplc.com. Don ƙarin bayani a turo saƙo a info@jaizbankplc.com ko a kira 07080635500 ko kuma 07080635555. Mahajjata, Allah ya ba da ikon cimma buri.
لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan zauren tattaunawa da malamai, a inda muke ji daga malamanmu, shugabanninmu, magada annabawa akan hajji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba a manta ba, a wancan satin mun fara tattaunawa ko kuma mun fara jin darasi daga babban malaminmu a Sheikh Tijjani Bala Kalarawi akan hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da darussan da suke ciki. A insha Allah kuma yau za mu ɗora. Akramakallah, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun ka ɗauko mana karatu, akramakallah, daga wancan satin, daga asalin hajji, kasancewar shi ibada, da kuma lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga Madina ya iso Zulhulaifa, ya ɗauki harama, sa'annan kuma ya kama hanyar Makka. Me ya faru daga nan?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, a wannan lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito, ya saki ragamar taguwarsa, ya ce: "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik." Sahabbai akwai wanda ya ɗauki umra, akwai wanda ya ɗauki hajji, akwai wanda ya ɗauki umra da hajji. Daji ya ruɗe, hanya ta cika da kiran Allah, labbaik Allahumma labbaik. Kamar dai da ana aikin hajji yanzu, zaka ji ko ina akan mota ne, a masu tafiya a kafa, labbaik Allahumma labbaik, har aka shigo Makka. Sati da ya gabata na ce wanda aka kora bakin ciki yasa ya bar gari.
Yana ɓuya a hanya. Yau gashi gaskiya ta bayyana. Yau gashi ya dawo da sama da mutum 100,000 ya shigo cikin Makka. Da manzo Allah ya zo ya shigo Makka ranar Lahadi 4 ga watan Zulhajji, annabi ya shigo, da ya ga ɗakin Allah sai ya ɗaga hannu sai addu'a: Allahumma anta salam wa minka salamu fa hayna rabbana bis salam, Allahumma zid baituka haza tashrifan wa takriman wa ta'ziman wa birran wa rif'atan wa zid ya rabbi man hajjahu aw itamarahu tashrifan wa takriman. Kai ma idan ka je da ka ga inda Ka'aba, da ka kalli Ka'aba, yi addu'a. A lokacin Allah baya mai da addu'a duk wanda ya ga Ka'aba. To ni na kan yi wani abu, amma ban ga an ce a'a ko a yi ko kar a yi ba. Ko talabijin nake kallo, in na ga hoton Ka'aba ana dawafin nan, sai in ce Allah, Allah kai mun kaza, Allah kai mun kaza. Sai ina ganin a ai ita ce. Domin da wani shugabanka ne yake magana, wani yana gefe sai wa shugaban da kuwa haka a talabijin, ranka ba zai so ba. To tun da na ga Ka'aba ne kuma gashi ana dawafi live, ni kuma sai na ce Allah ka taimake ni, Allah ka yi mun gafara, Allah ka yi mun kaza. Kuma ka san ina ba malami ne, amma fa na faɗa ba hadisi ba ne, kar wani ya ce ba ko hadisi ne, a'a, ba hadisi ba ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallama da i wannan ya zo ya kewaye Ka'aba yana kan dabbarsa. Amma a tuna lokacin dai daji ne fa, ba ma ginin, ina ba siminti. Ko a zamanin shekara 37 zuwa 40 na riski zamanin tare da Sheikh Abubakar Muhammad Gumi rahmatullahi alaihi. Ƙasa ce a cikin Ka'aba da wallahi da ƙasa turbaya, dan wani gurin ne ake sa wani tile wani mai zafi. Kaga yau da gobe sai aka samu kuma mai sanyi. Mai zafi da akwatin ka za ka shigo da jakar ka jefar a cikin Ka'aba, ka yi dawafi, ka ɗau abin ka fita. Babu duk inda ka zauna sai ka ɓata rigarka. Na riski wannan. Ana yawo da ruwa a kan jaki da irin galan ɗin nan, galan garwa, garwa ta ruwa, kuma ana yawo da fitilar kwai. Fitilar kwai, don fitilar ruwa ma a Makka na sani a jikin fol ɗin lantarki ake rataya ta shekara 50 da ta wuce a cikin abin lantarki. In ta yi ƙasa ƙasa a zo a yi haka, a yi haka, a yi haka, a yi haka, a rataya ta. Amma fitilar kwai ita ce mafi yawa cikin garin Makka. Na san na riski wannan lokacin. Tabarakallahu rabbul alamina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya shigo ya kalli ɗakin Allah, ya hau kan Safa, ya yi addu'a, ya ce inna safa wal marwata min sha'irillah.
Bayan ya gama
Ya ce abadu bima ba da Allahu bihi. Ya hau kai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun, la ilaha illallah wahdahu anjaza wa'adahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka daga kan ya tafi Marwa, daga Safa ya je ya dawo, yayi wannan tafiya guda bakwai. To a lura a nan, a lura a nan, a baya mun bar maganar Multazam tsakanin Hajar al-Aswad da ƙofar Ka'aba. Guri ne wanda Annabi Adam ya rungumi gurin, ya roƙi Allah, Allah ya amsa masa da gafara da daraja da 'ya'yansa da kaza. Gurin addu'a ne. Kaga ban zo muƙama Ibrahim ba ma kafin a je Safa da Marwa. Muƙama Ibrahim alaihi salatu wasalamu, ya kamata mai aikin hajji ya nutsu ya lura Annabi Ibrahim ne ya gina wannan guri, ɗansa ya miƙo masa wannan dutse kamar matattakala wanda zai taka, yadda magini in ake miƙo masa ɗan step haka ya ɗan taka ya ɗan sama har ƙafarsa ta lotsa ciki. Yana gini da shi da ɗansa, shi annabi, ɗansa annabi, amma can suke rabbana taqabbal minna. To kai kana haji kana cewa ni haji na ta biyar kenan, an ga ni tsohon, an ga maka ni sabon alhaji ne, kar ku yi mana zancen banza, zancen wafi, ni da kuɗi na biya babab, kana ashar, kana bata haji. To ga wanda ya fi na cewa Allah ka karɓa, yana kaskantar da kansa, yana kaskantar da kai, Allah ka karɓa. To kai ba za ka yi fiye da Annabi Ibrahim ba?
In haka yayi, kai kuma ya cika ka ƙara haka.
Har ƙasa.
To kar ka yi gadara cewa ka yi so biyu, so uku, so huɗu, kar ka yi, ka roƙi Allah ya karɓa. To wannan Safa da Marwa, albarkar mahaifiyar Annabi Ismail an alaihi salam, albarkar mahaifiyar Annabi a sai da Hajara, lokacin da ta aje ɗanta, na tabbata malamai da yawa sun yi bayani akan wannan tafiyar da ta yi, ta je ta dawo. Ba na so in shiga wannan, wataƙila wani malamin zai yi wannan jawabin. Ai shi ne ya zame mana ibada. Inna safa wal marwata min sha'irillah. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wannan so bakwai. Sannan kuma mai yayi ne don ya nuna wa mutane. To sannan bayan ya gama wannan, ga ruwan Zamzam. Ruwan Zamzam lima shuriba lahu. Annabi ya masa garanti, duk abin da ka sha da niyya na ruwan Zamzam, Allah zai yi maka. Karka ce kome a kome. Har ma na ba malamai dariya kwanaki, na ce duk wanda bai yarda da corona ba, in an masa allurar corona, to ya sha Zamzam.
Allahu akbar.
In babu, ya yi li'ilafi da kulhuwa da falge nasi. In da wani abu mara kyau, Allah zai ɗauke maka. In ka sha Zamzam, komai Allah zai ɗauke maka. To balle kuma likitoci da malamanmu sun ce babu komai a yi maka, Allah kuma shine mai magani. Annabi sallallahu alaihi wasallama 8 ga watan Zulhajji.
To za mu zo kan wannan insha Allah fitan shi. So yanzu malam ya mana abin nan, ya yi mana bayani akan umra da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ko da dawakin shi da dawafi da kuma sa'i. In akwai wani darasi da ina ganin a wannan bayanin da malam yayi da ni na koya, shine duk mai zuwa aikin hajji ya tuna cewa yana taka wajajen da annabawa suka taka. A can baya kai magana Annabi Musa, a can baya kai magana Annabi Salih, nan kuma ga Annabi Ibrahim, Annabi Adam farko, Annabi Ismail da suka yi abin da suka yi ginin Ka'aba, sai kuma gashi abin nan shugaban su gaba ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk waɗannan abubuwa duk tattare suke da abin nan da haji. Wato mutum in yana haji ya kasance ya tuna duka cewa waɗannan abubuwan da ake ta yi akwai annabawa da suka fara.
To ai babanmu gaba ɗaya ma na talikai, Annabi Adamu, daga Sri Lanka yake tahowa Makka.
Allahu Allah.
A ƙafa. A ƙafa yake tahowa daga Sri Lanka yake tahowa nan. Ai a nan ne ma ɗin ya biyo ta filin Arfa. Shi da ya sauka daga aljanna ya tafi Sri Lanka, Hawwa'u ta sauka Jidda.
Allahu
Suna ta neman su kaɗai ne mutane, ba mutum. Kuma network, Allah ya yanke sadarwa tsakaninsu. Tana ina, shi kuma Adamu yana ina, ba su haɗu ba. Ya fito ya taho Arfa zai shigo Makka, sai ga alamar mutum. Ta taho dajin, sai ta ga alamar mutum. Ai Adamu ne, ai Hawwa'u ce. Sai suka rungume junansu.
Allah sarki.
To shine misa ma aka sa gurin Arfa.
Masha
nan suka ga juna, suka gane juna.
Masha Allah. To za mu zo kan wannan insha Allah. Insha Allah a nan muka kawo ƙarshen wannan darasi na wannan satin tare da malaminmu a Sheikh Tijjani Bala Kalarawi, sai kuma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora a kai. A madadin shi Sheikh, ni Ishaq Ibrahim da ake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
Alhajin da ya yi ɗawafi sai cunkoso ya hana shi ya samu ya sa'ayi, sai ya koma gida, sai wani lokaci daban ya ce bari ya zo ya wannan sa'ayin nasa. To idan ya dawo, tambayar shine zai sake wani ɗawafi ko kawai sa'ayin zai gina a kai? Sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sadar da sa'ayi da ɗawafi. Don haka wanda ya zamanto bai yi ɗawafi ba a yayin da ya ɗawafin ifada, bai yi sa'ayi ba kuma sa'ayin yana kansa, ko ya yi ɗawafin hajji akan wanda yake tamattu'i bai yi sa'ayi ba kuma sa'ayin yana kansa saboda wani dalili, to idan ya dawo zai yi sa'ayin, sai ya yi ɗawafin nafila.
Domin ya samu wannan sunna na sadar da ɗawafi da sa'ayi, ba kawai ya je ya sa'ayi ba, don ba a ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sa'ayi shi kaɗai ba mujarrad ba tare da ɗawafi ba. Saboda haka kuma wannan malamai sun yi nassi akan wannan, kan cewa wanda ya zamanto bai samu ya yi sa'ayi bayan ɗawafinsa ba, to idan ya zo zai yi sa'ayi ɗin, to ya ɗawafin nafila sannan ya sadar da shi tare da sa'ayin nasa. To tambayar shine ɗawafi bakwai sau bakwai domin neman biyan buƙata. A wannan ana ce ma mas'alar wato qarnu tawaf, haɗa ɗawafai tare waje ɗaya, wanda an ruwaito daga waɗansu magabata suna yi. Shi musamman shi bakwai sau bakwai ɗin ana nufin kai ɗawafi a wato kai ɗawafi da ɗakin Allah har sau bakwai. Bayan ka wato idan kai bakwai ɗaya, ɗawafi ɗaya kenan, ka sake wani bakwai ɗin, ɗawafi biyu kenan, har kai sau bakwai. Wannan an ruwaito daga waɗansu daga cikin tabi'ai, ina kyautata zaton Tawus ibn Kaisan ne da waninsa daga cikin tabi'an Makka da suke aka ruwaito suna yin wannan. Kuma an ruwaito ma daga Aisha radiyallahu anha, duk da yake ita inda aka ruwaito mata ita tana yin ɗawafi ɗin ne har sau wato ɗawafi uku tare, sannan in ta gama sai ta haɗa sallolin ta yi. Wannan an ruwaito ana yi, amma cewar ko yana da wata falala ta musamman wadda aka faɗa, to babu abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan. Kuma shi falala abu ne wanda yake wato ake danganta shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai an ruwaito daga cikin tabi'ai waɗanda suke cewa idan mutum zai haɗa ɗawafi da yawa yayi, to yayi shi witiri, ma'ana ko uku ko biyar ko bakwai ɗin. Amma cewar shi ya zamanto bakwai ɗin bizzat, wato babu wani fa'ida wanda ta zo a kai. Shi sha'anin adadin bakwai yawanci malamai sukan ambace shi ta babin neman waraka, domin kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cin dabinon ajuwa guda bakwai yana magani daga sammu da sihiri. Kuma idan mutum yana jin ciwo a jikinsa, in ya bismillah sau uku, ya sa hannunsa inda yake masa ciwo, ya ce a'udhu bi izzatillahi wa bi qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadir sau bakwai. To ambaton bakwai din haka kuma lokacin da yake rashin lafiyarsa na ajali, ya sa a ɗauko salka ta ruwa guda bakwai a kwarara masa. To shi adadi bakwai wajen sha'anin neman waraka ya zo. To amma dangane da neman biyan buƙata babu wani abu wanda yake zo musamman a babin ɗawafi, sai dai abu ne wanda yake shi ɗawafi yana daga cikin ayyukan ibadar da ba inda ake yi sai a Makka. Saboda haka ga wanda ya samu zuwa Makka ɗin, idan ya yawaita daidai gwargwadon ƙarfinsa babu laifi, amma bai halatta mutum ya itikadin cewa akwai wata falala ta musamman akan yin sa sau bakwai ɗin ba. Amma ya halatta. Sannan idan ya yi sau bakwai ɗin, to a nan shine matsalar a saɓanin malamai ya zo, zai iya bayan ya gama sau bakwai ɗin sannan sai ya zo ya yi nafila biyu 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 har sau bakwai, wato raka'a biyu ta faɗa kan kowanne daga ciki, ko kuwa koyaushe ya yi ɗawafi sau ɗaya ɗin sai ya zo ya yi raka'a biyu sannan ya sake wani ɗawafin ya raka'a biyu. Wannan wanda yake shine ra'ayin Imam Malik, kuma shi aka ruwaito daga Abdullahi bin Umar. A shi kuma ra'ayi na farko an ruwaito shine mazhabar Imam Ahmad, kuma an ruwaito daga waɗansu sahabbai kamar Aisha radiyallahu anha ta yi ɗawafi sau uku, wato ta yi ɗawafi bakwai ɗaya, sannan ta sake wani bakwai, ta sake wani bakwai, ya zamanto kaso uku kenan, sannan sai ta haɗa ta yi raka'a shida a matsayin waɗannan raka'o'i. Mutum ya yi yadda aka ruwaito daga Imam Malik daga Ibn Umar shi ya fi dacewa, tunda ba a ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ɗawafi bai yi sallah ba. Saboda haka idan mutum ya yi raka'a biyu, in ya yi mutum bakwai, in ya yi ɗawafi bakwai sai ya raka'a biyu, sai sake bakwai ya raka'a biyu. Idan mutum ya yi raka'a biyu na ɗawafi, bayan ya gama ɗawafinsa ya yi raka'a biyu, sai ya ankara cewa ai ɗawafin nan da kewayen da ya yi shida ne ba bakwai ba.
Saboda haka bai cika ɗawafi ba yayi. To a nan wajen yaya zai yi? Nan wajen yanda zai yi, zai koma ya cika zagaye guda ɗaya ya zamanto guda bakwai, sannan ya sake wannan raka'a guda biyu. Domin ita raka'ar tawaf an shar'anta ta ne ga wanda ya gama a wato zagayen na ɗawafi. In banda haka ai mutum ma sai ya ce to bari ya raka'a biyu ɗin sannan ya je ya ɗawafin. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana shine bayan mutum ya yi bakwai ɗin, sannan sai kuma ya yi sallah raka'a biyu kamar yadda ya zo a hadisansa. Ba a taɓa ruwaito cewa ya yi ɗawafi ɗin ba tare da ya yi sallar ba. Kuma ita sallar haƙƙinta a yi ta bayan an yi, shi yasa ma ake ce mata raka'a ta at-tawaf, raka'o'i biyu na ɗawafi. Kuma wannan raka'a biyu ɗin, kamar yadda malamai suka ce, sunna ce mu'akkada. Saboda haka tana da sharaɗinta. Sharaɗinta shine in an cika ɗawafi, in an cika kewayen ɗawafi.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa: faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ka sani ya kai Alhaji, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wasu abubuwa waɗanda aka hana ɗan adam ya yi su a yayin da yake aiwatar da aikinsa na hajji. Na daga ciki shine almujadala. Abin da ake nihi da wannan almujadala, fala jidala fil Hajj, shine kada kai da ka je yin aikin hajji ka bige yin husuma, jayayya da abokin aikin hajjinka, jayayya da wani da za ku haɗu da shi a hanya, jayayya da wani da ainihin zama zai haɗa ku a Mina ne, a hotel ne, a hanya ne, a mota, ko a wajen aiwatar da ɗaya daga cikin waɗannan farillai na aikin hajji da za ka yi. Domin mi ba shi da amfani lalle yin jayayya ko kuma ainihin wani abu wanda zai tadar da husuma, ka ja wani da faɗa, gaya mai magana ko wani abu da zai iya kawo ɓacin rai a tsakani, ba ƙaramin sharrin abu ba ne a cikin ibada ta aikin hajji. Lalle yin haka zai iya haifar da gaba a yayin yin wannan aikin hajjin, ya zama cewa har an kai ga yin rigima a tsakanin mahajjata. Shi yasa Allah yake cewa wala tanaza'u, kada ku yi jayayya a tsakaninku, fatafshalu, sai ku rarraba, wa tazhaba rihukum, ƙarfinku sai ya ragu. Lalle ka sani ya kai mai aikin hajji, yin jayayya, aljidal a cikin aikin hajji baya ɓata aikin hajji, amma yana rage ma aikin hajjin ka lada. Kai da ka je domin ka samu lada, ka samu maganan manzon Allah da yake cewa alhajjul mabrur laisa lahu jaza'un illa aljanna. Ai hajjul mabrur, hajjin da da'a, yin biyayya ga Allah yayyawa a cikinsa, ba shi da wani sakamako sai aljanna. To kai da ka je ka samu wannan falala, ina kai ina ga jayayya ko husuma ko ɓata lokaci, bacin Allah ya ce fa'iza qadaytum manasikakum fadhkurullah, ku ambaci Allah, ka zikirikum aba'akum, kamar yadda kuke ambatan iyayenku, au ashadda zikira, ko fiye da haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Ga mun shigo gari domin mu ji daga bakin waɗanda suka taɓa zuwa hajji da waɗanda ba su taɓa zuwa ba. Shin menene tunaninsu? Me suka ji waɗanda suka je hajji? Ku biyo mu. Zan so in ji sunan malam.
Sunana Ibrahim Tijjani Ibrahim.
Malam Ibrahim Tijjani Ibrahim, ka taɓa zuwa aikin hajji?
Gaskiya ban taɓa zuwa ba, sai dai niyya insha Allah.
To, a cikin tunaninka da ganin da kake na aikin hajji, akwai abin da kake ba yake baka sha'awa game da aikin hajji?
Na'am, Gaskiya akwai abubuwan da da yawa suke bani sha'awa a aikin hajji. Abu na farko, misali yanda nake ganin kamar ake cewa a aikin hajji da akwai aljanna a cikin masallacin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar Rauda kenan, inda wanda suka je suke bamu labarin yanda wajen yake, inda kabarin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam yake da kabarin Sayyidina Abubakar. Sai kuma kamar inda nake ganin al'umma mabambanta daga duniya inda suke tururuwa suke zuwa wurin yanda suke yin ɗawafi, suke zagaya ɗakin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sannan kuma akwai gurin kamar Safa da Marwa. Yanayin da nake gani idan kamar kana kalla a TV haka, za ga kamar yanda su ainihin kamar mahajjata in suka zo wajen ake sa kamar wani alama na kore, kamar yadda za ga an hasko alamar mutum ya sassarfa, yadda za ga alhazai suna wannan sassarfar. Gaskiya wannan abin yana kusan burge ni sosai, duk da dai ban taɓa zuwa ba. Ina ji a raina kamar dama ni ne a wannan waje ko kuma ni ne ma a wannan waje gaskiya.
To, masha Allah. Wayannan abubuwan ban sha'awa da ka ambata, a kai kanka Malam Ibrahim, akwai wani shiri da kake yi na ka tanaji zuwa aikin hajjin a yanzu?
Ko? Na'am, gaskiya ina ƙoƙari gurin in ga yanda insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamar yanda duba da yanayin nan da aka shiga aikin hajjin ya zama kamar ya ɗan yi wahala haka na zuwan wanda ba shi da ƙarfi. To kuma shi kamar yanda ake faɗa, aikin hajji kira ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idan Allah ya kira ka kuma kana da rabo, bi iznillah za ka je. Kuma ni gaskiya har yanzu ina da buri da son cewa insha Allah in dai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hore min hali da dama na zuwa aikin hajji, kamar yanda malamai suke faɗa, ka samu dukiya wacce take ta halal ka nema, wacce ba tare da misali ka tafi ka bar iyalanka cikin wani hali ba. Duk wasu ƙa'idoji dai da malamai suke faɗa na zuwa aikin hajji, in dai na cika wannan ƙa'idojin, to insha Allah tun dai yana cikin arkan na Islam, yana cikin wa'annan rukunai na musulunci guda biyar aikin hajji, an ce idan ka samu ikon zuwa, to insha Allah in dai na sami iko na aikin hajji fa, insha Allah babu abin da zai hana ni zuwa aikin hajji.
Akwai wani shiri da ake ce ma ko kuma tsari na adashin gata da hukumar alhazai ta ƙasa take ta tsara. Ka san da shi ko baka san da shi ba?
Na san da shirin a kamar adashin gata wanda ake, tunda ana sanarwa a rediyoyi, za ka ji da kafafen yaɗa labarai. Ita wannan hukuma ta ƙasa ta alhazai tana yin adashin gata, ka fara tarawa da kaɗan kaɗan. To inda ni abin yake abin nan ɗina, misali ban sanya kamar daga nawa mutum ya kamata a ce ya fara tarawa ba. Misali kamar daga 100,000 ne ko miliyan 1 ko dai wani abu da haka. Inda misali yanzu aikin yana hawa ne yana sauka, yanda yanayin transaction ɗin duniya yake caccanjawa. So ni dai gaskiya bana dai ban fara tunanin in fara yin wannan adashin gatan ba domin zuwa shi aikin hajji gaskiya a yanzu. Amma dai a nan gaba ina sa rai kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hore min, bi iznillah zan je na ainihin fara wannan adashin gatan. In kuma Allah ya hore min ma gabaki ɗaya, kawai lokaci ɗayan sai in je in biya, ko kuma wani Allah ya sa ya biya min ko dai wani abu.
To Allah su taimake mu, Allah ya sa da rabo. Mun gode Allah ya.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
Jama'a, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. Sai kuma sati na gaba idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ni Fatima Bolori nake cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.